Ne mai koyi da shi a dukkanin sulukinsa, dukkanin suluki nasa da ya bi na gudanar da rayuwarsa. To wannan wajibi ne a kan mu zama mun ɗabbaƙu, mun koyi waɗannan abubuwa, darussa da ake karantar da mu. Ta ɓangare guda mu dangane da sistocinmu, su ma akwai ramzi dangane da rayuwar Sayyida Zahra alaihi salamu, inda ya zama da cewa sistocinmu suna yin koyi da rayuwa irin ta Sayyida alaihi salamu, da ba za a samu saɓani a gida ko guda ɗaya ba, ba wani gida da za a samu saɓani. Haka nan mu ma inda muna ɗaukan rayuwa ta Imamu Ali alaihi salam muna koyi da ita, to ba za a samu saɓani a wannan gidan ba. Saboda haka muna da abin koyi, kamar da Allah ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Lalle akwai kyakkyawan koyi dangane da rayuwa ta manzon Allah gare mu, ga wanda ya imani da Allah da kuma ranar gobe kiyama. Saboda haka su kansu waɗannan a'imma wanda manzon Allah ya bar mana su, to abin koyi ne su ma gare mu, ramzi ne na koyi kyakkyawa a gare mu. Tabbas idan mun yi koyi da al'amarin rayuwa ta Amirul Muminina da sauran 'ya'yansa da uwar gidansa, to wani saɓani a cikin al'umma ba zai faru ba, siya ma a cikin mu. Saboda haka ni ina jan hankalin mu dangane da wato irin waɗannan munasibobi zama sun amfanar da mu abubuwan da muka ji yau ɗinmu, goben mu tafi yau ɗinmu. Imam alaihi salam ya ce duk wanda gobensa ba tafi yau ɗinsa ba to yayi asara. Jibinka tafi gobenka, gatanka tafi jibinka, cittanka tafi gatanka. Haka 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 ya kamata mu zama muna rayuwa. Imam alaihi salam yana cewa dangane da al'amarin wannan rayuwa, yake cewa ga tafiya mai nisa, ga ƙarancin guzuri. Ina cewa kai can rayuwa, ga tafiya mai nisa, ga kuma ƙarancin guzuri. To idan Amirul Mu'minin alaihi salamu wanda yake shine kasimun nar wal janna zai dinga faɗin haka, to ina gare mu? Me muka tare da me dogaran mu? San su, in san su ne to su suke raba aljanna, su suke raba wuta, amma suna cewa kai can tafiya mai nisa ga ƙarancin guzuri. Saboda kai yana da kyau ya zama irin waɗannan manasibobi kullum su dinga zakaran da mu, suna tarbiyyantar da mu, suna tsarkake mana ruhin mu dangane da kyawawan ɗabi'u da muka ji daga gare su idan mun yi koyi da su. Zan koma a cikin mu abin da ya shafi haɗin kai. Ya kamata kullum mu zama muna son junanmu, muna yi wa juna uzuri. Sai ina cewa a koyi tafiya da matsala. Ba za ka iya raba ɗan adam da matsala ba. Har ma wani lokaci yake cewa shi mutum ta yi ma a cikin abin da aka halicce shi bayan ƙasa da ruwa da iska da wuta, da ta yi ma har da rigima. Yake cewa ta yi ma har da rigima. Saboda haka dole ne ɗan adam ba za ka iya raba shi da rigima ba, kuma ɗan adam ba za ka iya raba shi da can da can ba, matsaloli daban-daban irin nasa. To mu koyi tafiya da wannan matsalar. Dukkanin mu jagoran mu da ya kamata mu haɗu mu aiki wanda shi jagoran ya ɗora mana, a ke ɗora mu a kansa. Kuma wannan abu ne wanda ya zama wajibin mu zama mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar da Allah ta'ala ke cewa a tasiru bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dole mu ne mu zama mun haɗa kai, mun dunkule, ni abin da jagoran mu idan ya ji muna yi zai farin ciki da mu. Kada mu yi abin da idan jagoran mu ya ji muna yi zai bakin ciki da wannan al'amari. Duk mutumin da ya zama shi kokarinsa ya yi wani abu wanda in jagora ya ji yana yin wannan abun, jagora zai bakanta masa rai, to gaskiya ni ina ganin akwai gyara a cikin tafiyarsa. Ba zan ce ba dan uwa ba ne, ba zan ce kuma ya sauka da hadafin harka ba, ya samu dai zillatul qadami. Wannan bawan Allah wanda yanayin da yake ciki, an kashe masa yaya shida, an kashe masa mabiya, an kashe masa manyan almajirai, an daure shi, an harbe shi, an harbe mai ɗakinsa. To saboda Allah menene ya zama wajibi a kanmu in ba mu na farko dai akwai fafutuka na ƙoƙarin ya za a yi wannan bawan Allah ya sami yancinsa daga hannun azzalumai. Saboda haka wajibin mu ne duk wani abin da zai taimaka wajen fitowar jagoran mu, sawa'un muzaharori ne a Abuja ko a garuruwan mu ne ko addu'o'i ne ko ma menene, in dai ba ya saba wa shari'a ba, wanda muka san in muka yi wannan abin zai taimaka, zai ƙara wani taku wajen ƙoƙarin fitowar jagoran mu, ta wajibin mu ne akan mu abun shi. Amma ba mu zauna muna ta cene na kila kila kala ba, cene na cene a tsakaninmu. Saboda haka akwai buƙatar mu ga halin da wannan jagora yake ciki. Ba zan zana cewa da mu kotu ta ce a sake shi ba a sake shi ba, ko kuma a'a An zalunce shi, an kashe masa, an rusa gida, an waye, an waye. Dukkanin al'umma ma yanzu alhamdulillah suna da fahimta. Wannan zaɓuɓɓukan da aka yi na shirme ya da tona musu asiri bisa zalunci. Akwai buƙatar mu kuma mu lazumci abin da ya hau kanmu na ƙoƙarin cewa sai jagoranmu ya sami 'yancinsa, sai mun ga jagoranmu a cikinmu. Wannan abin da ya hau kanmu kenan, ko a wani lokaci, ko a wani yanayi, ko a wani fili, ko a wani birni, ko a wani ƙauye. Saboda haka akwai wannan wajibi namu, akwai wannan wajibi na jagora da yake da shi a kanmu, akwai nauyin da yake na jagora a kanmu. Ya kamata kowannen mu yayi wa kansa hisabi. Hasibu qabla an tuhasabu. Kowannen mu yayi wa kansa hisabi, ya ga cewa wace gudunmuwa ka bayar, wace gudunmuwa kika bayar, me kika taimaka, shin kin taimaka wajen raba kan al'ummar da Malam Zakzaky ya shafe shekara 40 yana cewa ta dunkule ne, ko kin taimaka, ko ka taimaka, ko na taimaka wajen ƙoƙarin wannan al'umma ta dunkule ta zama abu guda ɗaya ne wanda Malam Zakzaky zai alfahari da ita. Kuma wallahi mu ji tsoron Allah, idan ba mu ba Allah ba zai bari ba. Wannan bawan Allah da Allah ya tasa lokacinsa ne, Allah ya yi alkawarin tabbatar da addini a ƙarƙashin jagorancinsa. Saboda haka in mun yi, mun yi wa kanmu, in mun ƙi ba, oho, kanmu muka yi wa, amma Allah ba zai bari ba. Bisa yanzu yadda al'umma suke fahimta al'amarin kiran Malam Zakzaky, har da wanda ba musulmi ba, kuma suna ba da gudunmawa sosai sosai 100% wajen taka rawar cewa lalle wannan jagora sai Allah sai ya zama ya samu yancinsa, ya fito da kanin bisa komawa ta farkin Allah. Kuma wannan zaluncin da ake a ƙasar nan, da yawa al'umma sun jahilci me ya jawo ita ƙasar ta fada cikin rudani. Da ƙasar nan ai ba haka take ba. Wannan bawan Allah da aka zubar da jininsa mai tsarki, aka kashe 'ya'yansa, jikokin ma'aiki, aka kashe mabiyansa sama da mutum dubu da ɗaruruwa. Wannan shine abin da ya jefa wannan ƙasa cikin bala'i. Kuma wallahi in har ba a saki Malam Zakzaky ba, wannan bala'in ba za mu fita daga cikinsa ba. Sawa'un abin da yake faruwa ne a Zamfara, a Sokoto, a Kaduna, a Katsina da suke mana kewaya, suka kewaye mu. Yanzu shekaran jiya jiya nan na ga wata yarinya da aka ɗauke, na ganta da ido na a cikin mota an zo da ita, sun je da abin nan kwanan ɗan gora neman mai ubanta ba same shi ba, suka kama yarinyar suka tafi da ita nan wajen da yi wani ƙauye, suka je suka ajiye ta wani cikin wani jeji, suka ce sai an ba su miliyan 20, kama kama miliyan 5, miliyan 10, aka dawo 500,000. Wanda suka je suka karɓo yarinya yake cewa da ni ka ga yarinyar na mala a cikin mota. Na je na ganta na ce sannu, Allah ya sauke. Sai da suka je suka ba da 500,000, wuri na guga wuri, aka ce ka taho akan babur, a gaya masa kalar babur ɗin da kalar rigar mutumin da siffar mutumin. In ya zo ya shigo wani hanya da ta saki hanya, ya shigo wani hanyar jeji, zai ga wasu tarin ganyayyaki, ya ajiye kuɗin a nan. Suna da communication da shi, suka ce muna kallon ka, ajiye kuɗin a nan. Ya ajiye, suka ce iyo gaba, iyo gaban. Sai da irisa suka ce koma ka je gidan mai na dayi, ka je ku ɗau ku tana can. Suka je da yi ɗin gidan man babu yar. Suka kuma waya suka ce kai dan hankalin ku kwanta ne, yarinyar nan tunanin ba ta kuɗin mota tana gida. Da aka laluma sai aka ganta a gidan wani mai gari tana karafka, ta zanci aka tsince ta, aka kai ta gidan mai gari, suka je suka ɗauko ta har 11 dare, sannan suka ɗauko yarinyar suka zo da ita ta kwana a nan gadon kaya, ba sai na ce gidan wane ba. Da ta wanka shi da suka zo da ita makarantar mu, daga nan kuma za su fice asibiti su mai da ita gidansu. Har da mutumin uban da aka je nema ya ce ka kance shi suka je nema. To waɗannan abubuwan da ake mana sakamakon wato wannan bawan Allah ne da aka taɓa shi. In mutane sun gane sun gane, in suna inkari to su ci gaba da zuba ido na cewar kada su faɗi waɗannan, kada ba su yi magana akan wannan mazalumiya na wannan jagora. Kuma tabbas in ana so a zauna lafiya a saki Malam Zakzaky, domin dai mu ba za mu daina addu'a ba, da wanda ya yi, da wanda ya sa aka yi, da wanda yake murna yake tsalle an mana yake farin ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta ɗaukar mana fansa akan abin da suka yi mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mana abin da suka yi mana, inda suka gwada ƙarfinsu a kanmu, Allah ka gwada mana ƙarfinka da izzarka da ƙahariyarka a kansu. Allah.